Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. A yau mun kawo muku wani shahararren fim, kyakkyawan fim, fim ne wanda ake sambaɗe-baɗe, aka shiƙa, aka soyayya. Wannan fim ɗin ba kowane fim bane sai fim mai suna Ƙangin Bauta kashi na biyu. Wato Ƙangin Bauta, idan mutum ya kalli Ƙangin Bauta na farko, zai so a ce ya kalli na biyu, kuma idan ya kalli na biyu zai so ya ce ya kalli na uku. Domin fim ne wanda gaskiya wannan jarumin Rocky ya shirya fim sosai, ba wai ƙaramin fim ba ne, fim ne babba wanda a kashi na farkon asalinsa an haife shi ne wanda ya kasance maraya, baban shi ya mutu. Baban shi yana yawaita shan giya, amma tun da yake bai taɓa labarin baban shi ba sai da mahaifiyar shi, da mahaifiyar shi ta kula da shi. Kuma burin shi a duniya shine ya kasance mutum na ɗaya wanda ya fi kowa ƙarfin iko, mai faɗa a ji, mai kuma duk abin da ya ga dama. Wato a kashi na ɗaya kenan. Ya kasance ya shigo garin Bombay, da ya shigo garin ya fara wankin takalmi, aka ba shi aikin fasa wani jajirtaccen ɗan sanda kai, kuma kowane yaro ya ce ba zai ba sai shi kaɗai ya je. Bayan ya je ya fasa wannan ɗan sandan kai, kawai sai suka gudu. To amma tsabagen ji da kai da izza da ganin cewa shi in ya gudu ma to ai ɗan sandan bai san waye mai ba. Ya dawo ya gaya mai sunansa Rocky, kuma sannan ya fasa mai kai. Jami'an 'yan sanda suka kama shi suka mai dukan tsiya, duka sosai ba ɗan kaɗan ba. Duka mai suna duka. Yaro ne amma suka mai dukan tsiya, ba su ɗaga mai ƙafa ba. Bayan an kawo shi wajen ubangidansa, sai ubangidansa ya tambaye shi, wai kai me kake buƙata ne? Buɗar bakin wannan yaron kawai ya ce mai duniya. Daman tun daga farko na gaya muku shi burinsa a ce kawai ya mallaki duniya ta dawo hannunsa. To amma kuma ba zai iya haka ba sai ya mallaki wani kamfani mai suna KGF. Wato kamfani ne na wani babban uban daba wanda ake haƙo gwalagwalai, kuma wani gari ne inda aka kama bayi mutane suke yin bauta a wajen, shine a fassara aka same ƙangin bauta. A haka fitan nan ya shiga burgu ya shiga, wato aka yi haɗaka domin su ma wannan daban suna so su ga sun kawo ƙarshen wanda yake mulkin KGF domin su hau mulkin. Amma ba su san Rocky ta ciki na cike musu ba. Wato shi yana da manufa ne guda biyu ya tafi yan aikin. Sun tura shi garin ne da yake da masu gadi sama da mutum 2,000 da ma'aikata sama da mutum 100,000 wanda suka zama bayi. Kuma masu gadin nan kowanne yana ɗauke da bindiga. Amma a haka ya jajirce sa tsabagen zuciyarsa da kuma jiji da kansa aka ya shiga wannan garin. To ku biyo mu a kashi na biyu domin.